بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mulkin abin da ke sammai sammai gaba ɗayansu da ƙasai gaba ɗaya duka na Allah ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi kafin nan, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adabi wa lahum azabun alim. Zai yi mutum yayi tunani, a yanzu waɗannan to tun da lahiran bai zo ba Allah ya ce zai azabtar da su, to idan kuma misali da a ƙaddara suka tuba fa, ko idan da a yaya azabtarwan Allah subhanahu wataala gare su? Sai Allah subhanahu wataala ya ce to ai mulkin sammai da ƙasai duka na Allah ne, kuma Allah mai iko ne. Saboda haka idan Allah ya rubuta bawa shaƙiyi ne, babu hanyar da wannan bawan zai fita daga cikin shakawa. Ɗaya daga cikin manyan malamanmu yana ba da misali da Abu Lahab. Ya ce Abu Lahab tun a ɗaurin Makka, watan tun addinin Musulunci yana farko, yana cikin waɗanda ba su da buri sai su ga cewa sun ƙaryata wannan saƙon na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun nuna cewa ƙarya ne. Amma kuma yana raye a cikin garin Makka, Allah subhanahu wataala ya saukar da Qur'ani ana karantawa, tabbat yada abi lahab wa tab ma agna an abi lahab wa tab ma agna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar tun a Alƙur'ani, tun a garin Makka, cewa da Abu Lahabin nan da matan shi za su shiga wuta. Malamai suka ce wato da a ce ba dan Alƙur'ani mu'jiza ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan Alƙur'ani gaskiya ne daga Allah subhanahu wata'ala ba, Abu Lahab bai taɓa samun dama ya ƙaryata Alƙur'ani irin wannan daman ba. Da sai ya ƙarya bayyana ko da musuluncin ƙarya, sai irin na munafukai, sai ya ce ya musulunta a bayyane, ita ma matarsa ce ta musulunta a bayyane. Saboda kaga anan sai yasla naran zata lahab, sai a ce a to ashe ai a Qur'anin ma ba gaskiya bane, wal iyazu billahi. To amma saboda wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah subhanahu wataala ya rike su a cikin kafirci, ya hana su daman ko da musuluncin ƙarya don su ƙaryata wannan aya, domin kuma ba ta cikin irin ayoyin dan labari ne, ba ta cikin ayoyin da za a iya cewa misali an yi naskhin su. To amma Allah subhanahu wataala ya bar su sai da suka mutu a kafirci, duk da da yawa kafirai shaƙiyai a wannan lokacin irin su, Allah subhanahu wataala ya rubuta musu tuba saboda su ba a ambace su irin wannan ambatan ba. Haka kuma shi ma Mugira ibn Shu'ba, mun ga abin da Allah subhanahu wataala, afwan, Al-Walid ibn al-Mughira, mun ga yadda Allah subhanahu wataala, afwan, Al-Walid ya faɗi a cikin sha'aninsa, shi ma kuma ga yanda tasa ta ƙare. Wallahu alam. Walillahi mulku samawati wal ard, saboda haka mulkin sammai gaba ɗaya da ƙasai gaba ɗaya duka na Allah ne subhanahu wata'ala. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai. Inna fi khalqis samawati wal ard.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Allah subhanahu wataala ya ce lallai a cikin halittan sammai da ƙasai da sabawan dare da rana akwai ayoyi ga ma'abuta hankali. Wannan ayoyin da abin da suke biyanta a bayanta, alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Zuwa ƙarshe, wato ayoyi ne wanda suna da tarihi. An ce a riwayan Ibn Hibban, da lokacin da suka sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya sami Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, yake ce mata yana neman izininta ta bashi izini yayi qiyamul layli, yayi sallah a wannan daren. A malamai suka ce wato wannan yana nuna kimmar rahmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da adalcinsa. Har a cikin ibadan shi ga Allah yana neman izinin iyalinsa wacce take da izinin wato haƙƙin kwanciya na wannan ranar, cewa ya rasu, yana neman izinin ta bashi izini, ta bashi dama yayi ibada.
Ta ce, ya Rasulullahi, ina son kusanci da kai, amma kuma ina son abin da zuciyanka yake so. Saboda haka ta ce, ya Rasulullahi, kai abin da ranka ya zaɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi yana sallah, Bilal ya zo ya same shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah yana kuka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bilal ya ce mashi, watan ya zo lokacin sallan asuba ya yi idan din shi da sallan asuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, yana cewa, Rasulullahi, a tabki wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ya Rasulullah, kana kuka alhali Allah subhanahu wataala ya yafe maka abin da ya gabata daga kurakuranka, inda da kurakuran ma, wa ma ta'akhkhara, da abin da zai zo a baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mashi, wallahi yau an sauke min wasu ayoyi, wato wannan ayoyin guda 10 ko 11 a waɗanda za mu karanta yanzu. Ya ce babu wanda zai karanta su bai ta'ammuli bai tafakkuri cikin Allah subhanahu wata'ala ba sai shaƙi ya karanta masa waɗannan ayoyin. Don haka ayoyi ne mai girma wanda Allah subhanahu wata'ala yake a cikin Suratul Bakara akwai aya makamanciyan wannan, ko da yake ita ta Suratul Bakara an ambaci abubuwa da yawa. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin ya'qilun. Amma a nan wurin sai aka ikhtisari. Al-Imam Al-Fakhr Razi yana cewa dalilin wannan ikhtisarin shine bawa gwargwadon yanda yake ƙara kusantan Allah subhanahu wataala a sanin Allah da riskan Allah, gwargwadon yanda ayoyin ake buƙatar rage mashi su, watan sai ya zama himmarsa tana ƙara taruwa cikin athar na zatin Allah da sifofin Allah, sai ya zama buƙatar shi zuwa yawan ayoyi don ya riski Allah yana ƙara raguwa. A can a Suratul Baqara an ambaci ayoyin har guda takwas abubuwan, watan inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri ma yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in. To gurgurdan kuma yanda mutum yake ƙara tarakki yana ƙara kusantan Allah subhanahu wataala, gurgurdan yanda yake ƙara gane alaƙa tsakanin waɗannan athar ɗin na kaun, gwargwado yadda yake gane alaƙan tsakanin itaciya da dutse da dabba da mutum, watan waɗannan gaba ɗaya asar ɗin na kaun ɗin Allah subhanahu ta'ala, sai bawa ya riƙa fahimtar watan takamul da tanagum da zumunci da dangantaka da ke tsakanin halittan Allah subhanahu wata'ala. Masana ilimin tsirrai sun ce a cikin tsirrai akwai wanda idan mutum ya zo kusa da su yana cikin farin ciki, za su inbisati, wato su ma za su bayyana wani nau'in alaman farin ciki. Filawoyi, shukoki nake magana. Akwai wanda idan mutum yana cikin wani, watan duk yanayin da ɗan adam yake ciki, idan ya zo suna kaman karanta nafsiyansa, su ma suna tafa'uli da wannan yanayin da yake ciki. To ire-iren wannan wanda ilmoma ne da ƙananan dabbobi na ƙasa, ƙwari da sauransu, da manyan dabbobi da duka suna da alaƙa da juna, kowanne yana da wani asari da yake bayarwa, yana ada'in wani wajibinsa a cikin wannan kaunin na Allah subhanahu wa ta'ala alfasih. To gwargwadon yadda bawa ya riski wannan tanagumin da wannan tanami din, wannan dangantakan da alaƙan na samuwa da yake cikin dukkan halittan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda gaba ɗayansu suna tafiya a kan tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara masu, idan bawa ya ƙara riskan wannan, to sai ya zama bayi buƙatan a yawaita ambatan ayoyin, domin ko aya ɗayan aka faɗi samawat zai riski alaƙan samawat ɗin nan da ard ɗin da ikhtilaful laili wan nahari ɗin da alfulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'un nasa da ma anzalallahu minas sama'i min ma'in da dukkan sauran waɗannan abubuwan, zai zama ya fahimce su a cikin ambatan guda ɗaya kawai. Saboda haka sai a nan wurin Allah subhanahu wataala ya takaita, wallahu a'lam, da ambatan watan ɗaya ƙwara ɗaya kawai, abubuwa biyu kawai: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari, watan a cikin waɗannan sammai da ƙasai da kuma saɓanin yadda suke saɓawa, watan dare da rana, to ya isa aya ga ma'abuta albab. Shi yasa a can aka ce liqaumin ya'qilun, ga masu hankali, nan kuma sai aka ambaci albab domin lubbu wani matsayi ne gaba da matsayin aqlu a cikin riska na hankali. Can al'ayati liqaumin yaqiluna a Bakara da aka ambaci da yawa, nan kuma liulil albabi, ma'abuta hankula da fitna da riska a cikin masu hankali, zaɓaɓɓun masu hankali. To sai ya zama An ambaci kaɗan daga ciki. Wannan yana cikin manyan mu'jizozin Alƙur'ani mai girma, wato wanda yake mana nuni da wato ajibu ibda'i a tanagum na ayoyin Alƙur'ani mai girma. To haka dai Allah subhanahu wata'ala a nan in muka kula ya ambaci waɗannan ayoyin kawai, wata inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Ayoyi ne ga ma'abuta hankali. Ayoyi akan mene? Watan ayoyi akan haƙiƙan wahdaniyar Allah subhanahu wata'ala. Haƙiƙan Allah subhanahu wata'ala shine mahaliccin kowa da komai da dukkan abin da, watan aya ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana cikin irin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa na athar don su dilala akan mai asar din. Domin babu shakka idan kaga sawun tafiya, ka tabbatar mutum ya bi wannan wajen. Idan ma gwani ne a cikin sanin asari da ƙiyafa, kila idan ya ga sawun tafiyan ya iya gane wannan sawun tafiyan wane ne. To saboda haka shi asar kullum ya dullo alal mu'assir. A duk lokacin da mutum ya ga asarin wani abu, to ya kamata ya shiryar da shi zuwa ga wanda ya samar da wannan abin, wanda ya zama dalilin samuwan wannan asarin. To haka Allah subhanahu wataala nan sai ya bar mu ya ce to mu kalli sammai, mu kalli kassai. Jiya mun yi magana duk abin da ɗan adam ya yi ba shi ya yi ba a hakika, in aka kula za a samu shi ma ya amfana da wani ne. An jingina abin ne jinginawan karamci zuwa gare shi don ta wajensa aka gani, amma kila akwai wasu ɓoyayyu a baya waɗanda suke da hannu cikin samuwan wannan abin marasu iyaka. To haka duk idan aka gama wannan ɓoyayyun, in ka ce kafinta ya yi kujera, to an ji gaskiya ne, amma kafintan nan da ya yi kujera, kila katakon ya je ya sayo a kasuwa ne, kusan ya je ya sayo a kasuwa ne. To in ka ce ya je ya sayo katako a kasuwa, wanda ya yi katakon da ya je ya siyo a kasuwa, kila su ma sun je wani itace ne, sun saro itacen suka sassaƙa suka mai da shi a hashab ɗin da aka zo aka yi katako da shi. To ai akwai wanda ya yi itacen. Daga nan wata riskan ɗan adam na wanda ya yi zai ƙare. To haka shi ma kusan za a tafi har a je ma'adinin da aka samo kusan a ƙasa, shi ma za a isa inda ilimin ɗan adam zai ƙare. Watan wayayi wannan ma'adinin a ƙasa, shi ma ilimin ɗan adam zai ƙare. To duk inda ilimin ɗan adam yake ƙarewa, to inda a wato haƙiƙan samu bawa zai sami Allah subhanahu wata'ala kenan, wato inda cewa ƙarshen abin da ɗan adam ya yi. To a nan duk da watan an gani ta wajen ɗan adam, amma haƙiƙan har wannan ɗin ma asar ne daga asar ɗin Allah subhanahu wata'ala. Ba mai ikon, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ba wanda zai iya yin wani abu in ba da yin Allah subhanahu wata'ala ba. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari. Allah subhanahu wata'ala a cikin watan ajibu sun'i khalqihi, domin a zaka iya cewa a to ai ga bature nan shi ma yana yin abubuwa, yayi zai yi robot, zai yi a waya, zai yi laptop, zai yi duk abubuwa dai ga nan yana yin wasu abubuwa, su ma ilimin zamani ya kai ɗan adam yana yi. To amma akwai wani abu guda ɗaya wanda shi ne bambancin yin Allah subhanahu wa ta'ala da nasji ko ƙoƙari da ɗan adam yake yi domin kwaikwayo ko sana'anta wani abu. Shine Allah subhanahu wa ta'ala kowane abu da ya halitta a cikin alamayil mulk wal malakut, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, har kiyashi komin adadinsu, har ƙwari komin yawansu da nau'o'insu, kowane ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, shi kaɗai Allah ya yi shi, ba watan kofi ne na wani ba, tsayuwa yake yi da kansa. Don haka shi daban ne. Kamar misali mutane, kowane mutum tun da Allah ya yi ɗan adam na farko har Allah ya ɗan adam na ƙarshe, ba wanda DNA ɗin shi yake iri ɗaya da na wani. Kowane mutum daban ne da wani. Saɓanin bature, in yayi abu to kawai shi kenan, kamar hama ne, za a zo a dinga kwafe irin shi da yawa akan wannan abin, saboda za su zama duka iri ɗaya, ba su da wani bambanci. Idan kuma aka yi wani samfulin, in mota ce aka yi ta wannan product kaza, to duk za a yi ta yin irin wannan product ɗin, ana kwafe ta akan wancan, komai da komai nasu ɗaya ne. Saɓanin halittan Allah subhanahu wataala, kowane abu da Allah ya halicce shi daban yake, nasiju wahdihi ne. Shi yasa zaka gane inna ma amruhu idza arada shay'an An yaqula lahu kun fayakun shay'an, watan kowane abu ɗaya daga cikin abin da Allah ya halicce shi, Allah ya halicce shi istiklalan ne a matsayinsa shi kaɗai. Ko da zaka ga Allah ya sanya asbab kamar haihuwa da sauransu, amma duka wannan asbab ne ba su hana wannan abin ya zama nasiju wahdihi, babu wani mai irinsa ba. Shi yasa zaka ga misali za a ce kamar kanshin da yake fita daga cikin ɗan adam, kowane mutum nashi daban ne, kamar alamomin basma na hannun mutum, kowane mutum tun da Allah ya halitta har ƙarshen halitta nasa daban ne. To haka kuma sauran halittan Allah subhanahu wataala duka haka suke a cikin watan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya halitta. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Watan anan ikhtilaful layli wan nahari akwai dukka ƙwarai da gaske cikin ta'abirin kalman ikhtilaf. Domin da aka ce ikhtilaf shine saɓani, daidai lokacin da wannan yake shiga, daidai lokacin wannan yake fita. To haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya dare da rana. Dare da rana ba wasu halittu ne guda biyu ko wasu lokuta guda biyu wanda wannan zai zo, wannan ya tafi, sai wannan ya zo ba. A'a, shiga cikin juna suke yi, suna tafiya ta hanya na ikhtilaf. Rana na shigowa ta nan, dare na shiga cikin rana ta nan, haka suke har abada. Shi yasa kamar misali, a duk wanda ya sani a lokacin fadawar rana, inda rana za ta fada, dan adam ya hau wani abu mai tsawo kamar bene mai hawa 10, zai ga ranan ba ta riga ta fada ba. Inda za a kaddara an ƙara hawa wani hawa wanda ya fi wannan a samansa, wani ya ƙara wasu hawa 10, lokacin da shi wannan wanda yake hawa na 10 za ta faɗa masa, shi kuma wanda zai ƙara wani hawa 10 a samansa, inda zai hau zai hango ta, shi kuma bata faɗa masa ba. Ma'ana ranan tunda ba faɗawa take ba, shiga cikin dare take yi, daren kuma yana shiga cikin rana. Saboda haka babu wani ta'abiri wanda zai bayyana ma'anan wannan tadakhul din. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan yana cikin mu'jizozinsa, domin dai kamar yadda muka sani ba wasu wato na'urori yake da su sallallahu alaihi wasallama na rasdin falak da ya hauye rasdin falak ba, al'akmaru suna iya yake da su, tauraron ɗan adam yake da su da ya harba suka, sai dai tauraron Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake buɗe masa sanin komai da komai a cikin waɗannan alamai mulki wal malakut sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake sanar da shi, kuma Allah shine masanin komai. Saboda haka dai wannan ikhtilaf din yana cikin mu'jizozin Alqur'ani mai girma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ilmantar da bawa, kuma ɗan adam ya isa zuwa gare su daga baya ƙwarai daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan aya, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, zuwa abin da yake bayan su, an ce ana so, ko da yake ya zo ma a hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas wanda ya zo ɗakin guggonsa, innarsa Maimuna, dan ya koyi ibadan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tashi, farkon abin da ya fara yi shine ya karanta waɗannan ayoyin guda 10 ko 11 na ƙarshen suratu Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمينا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. Haka dai har zuwa ƙarshe. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je yayi jaddada alula sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya fara nafila, ya fara qiyamul layl. To kaga wannan yana nuna mana cewa wato ana so bawa idan ya tashi cikin dare, kafin ya yi ibadansa na ibadan dare, ya karanta waɗannan ayoyi domin ya haɗa ibadan tafakkuri da ibadan jiki, watan ibadan ƙwaƙwalwa da ibadan jiki. Wallahu alam. Alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا.
Masha Allah. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan su ne waɗanda suke ambatan Allah subhanahu wataala a tsaye, suke ambatan Allah subhanahu wataala a tsugune, suke ambatan Allah subhanahu wataala a kan sassansu, watan suna kwance a kan kafaɗunsu, a wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, kuma suna tunani cikin halittan sammai da ƙasai, suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batilan, ya ubangijinmu baka halicci wannan samman da ƙasan batilan, watan haka nan kawai ba ma'ana ba. A subhanak, Allah tsarki ya tabbata gare ka, faqina azaban nar, ka yi mana iyaka daga azaban wuta, amin ya Allah. Ayoyi ne masu wanda ga sunan daga cikin girman girman domin ala aka fara allazina yazkuruna Allah, masu zikirin Allah subhanahu wataala. Kuma zikirin nan a kowane yanayi, ba zikiri a tsaye kawai ko zikiri a zaune kawai ko zikiri a'a. Allah subhanahu wataala sai ya ce allazina yazkuruna Allah qiyaman, suna ambatan Allah a tsaye, wa qu'udan. Idan aka ce qa'ada, watan qa'ada daban, jalasa daban. Duk mutumin da ya tsuguna ba a tsaye yake ba, to sunan shi qa'idu, matukan bai kwanta ba. To Allah subhanahu wataala ya nuna mana dan a kowane yanayi mu zama masu zikirin Allah subhanahu wataala, sai aka ce kiyaman a tsaye idan ana miƙe kenan, wa qu'udan idan an tsuguna daga miƙewa, sawa'un an zauna gaba ɗaya a ƙasa ko an tsuguna ko dai yaya ne, to gwiwan suna ƙasa, to shi ma suna cikin zikiri ga Allah subhanahu wataala. Wa ala junubihim, a ƙa'ida abin da muka sani mutum yana da janbaini, watan yana da kafaɗu biyu, ɓarayi biyu, dama da hagu. To amma Allah subhanahu wataala a nan sai saboda muhimmancin zikiri, ba a san a kowane yanayi ya zama da yanayin da bawa zai ce a'a yanzu wannan yanayin ba na zikiri ba ne, sai ya ce wa ala junubihim, haka kuma a sassan su gaba ɗaya. Wato in suna kwance a dama su zama suna cikin zikirin Allah, in suna kwance a kafaɗan hagu suna cikin zikirin Allah, in sun rigingine suna kallon sama suna cikin zikirin Allah, in sun rubda ciki suna kallon ƙasa suna cikin zikirin Allah. Ala junubihim, wata a kowane yanayi suke suna cikin zikirin Allah, domin zikirin Allah subhanahu wata'ala shine password na kowace ibada, ko ka ce ma shine gaya na kowace ibada. Watan kowace ibada da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ta, ya shar'anta ta ne don ambatan Allah subhanahu wata'ala. Wannan dai abu ne da mun saba faɗi. Allah yana gaya ma Annabi Musa alaihi salam, aqimis salata li dhikri, li dhikri, ka tsaye da sallah don ambatona Allah. Duk sauran ibadu, inda ma ju'ila tawafu was-sa'yu bayna safa wal marwati min ajli iqamati zikrillahi. Haka duk abubuwa ne, duk ibadu, alhajju ashhurun ma'lumat, wa man farada fihi alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulil laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idha afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-harami wadhkuruhu كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. Wani nau'in zikirin a haka dai har zuwa ƙarshe. Duka dai ana maganan nau'o'in zikiri da umarni da zikiri. Kowace ibada da ka gani Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta ta dan bawa ya zama mai yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka zikirin Allah subhanahu wa ta'ala shine manufa a cikin kowace ibada da ka sani, kuma shine mafi girman abin da ke cikin kowace ibada. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala zikrullahi akbar, wala zikrullahi akbar. Malamai suka ce ma'anan wala zikrullahi akbar ɗin nan, ko dai a ce ita kanta sallan a matsayinta na zikrullahi ita ce akbaru, ita ce tafi komai. Sai dai kuma idan aka yi wannan an hassasa abu ba da muhassis ba. Kuma ga can Allah subhanahu wa ta'ala wani wuri yana cewa fa idza qadaytumus salata fazkurullaha, fa idza qadaytumus salata fazkurullaha.
Duk da anan gashi a Juma'a kuma Allah subhanahu wataala ya ce idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi. Saboda haka aka ce a ma'anan ita kanta din kila ba zai zama shine mafi ƙarfi ba. A wasu ka ce a abin da ake nufi ai abin da sallah ta kunsa na zikirin Allah shine abin da yafi cikin duk abin da sallah ta kunsa. Sallah ta ambaci zikirin Allah da motsi da gaɓoɓi da sauran ibadu dai, to ibadan da ta kunsa na zikirin Allah shi yafi komai a cikin sallah din. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da wala zikrullahi akbaru, sallah tana hana alfasha da almunkari, amma zikirin Allah ya fi komai ya hana alfasha da munkari, ko a'a ya ma fi komai ko menene wannan abin. To haka dai zikirin Allah subhanahu wataala shine maɗaukaki, shine mafifici. Sayyidatuna Aisha tana ga mana kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazkurullaha ala kulli ahyani, wanda wasu kai dalilin wannan, wasu kai saɓani akan ambatan Allah har a lokacin da mutum ma yake khala. Wasu na ganin cewa ko a cikin khala ma za a iya zikirin Allah, wasu kuma sun tafi a'a ba za a yi. Shine dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa gufranaka a lokacin da ya fito daga khala, saboda wannan ɗan lokacin da aka ɗauka ba cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Dan haka ambatan Allah subhanahu wa ta'ala shine madaukakin ibada, shine mafifici akan komai. Kuma ga yanan Allah subhanahu wa ta'ala ana yana gaya mana wannan ambatan ya kasance a kowane yanayi. Al-Imam Shafi'i Allah ya kara masa yarda yayi istinbati daga wannan aya cewan zikirin Allah subhanahu wata'ala to a watan sallah idan mutum zai yi sallah to bai iya yi a tsaye ba, bai iya yi a zaune ba, ya zama sai a kwance zai iya yi, to dole ya yi ala janbi, watan dole ya zama ya kwanta akan kafaɗansa na dama sannan ya yi sallah ya fuskanci alƙibla. To amma dai a sauran malamai in zai iya fuskanta alƙibla, in ba zai iya fuskanta alƙibla dole dai a kwantar da shi alal janbil ayman. To amma dai sauran malamai sun saba da shi gaskiya akan wannan, sun tafi akan cewa dai kawai fifiko idan zai iya yi alal janbil ayman to a sa shi alal janbil ayman, idan ba haka ba alal janbil aisar, idan ba haka ba wasu kai saɓani, wasu ka ce ya zama yana kallon watan bayan janbul ayman, wasu ka ce ya zama yana kallon sama, wasu ka ce a ya zama aljanbul aisar. Haka dai saɓani wanne ne yafi, amma dai sun yadda za a iya a kowane yanayi. Ko da yake malamai suka ce wannan ayan ba za a takaita ta, sai dai kawai a ciri hukuncin ma'anan sallah a bar sauran hukunce-hukunce su ma su ciratu, domin wannan ayan ba ta takaitu da maganan sallah kadai ba, domin zikiri bai takaitu da sallah ba, kamar yadda yanzu nan muka karanta ayan suratul nisa'i, fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza ma'anantum fa aqimus salata inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Kaga fa idza qadaytumus salata, bayan kun idan da sallah ku yi ambatan Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Aka maimaita wannan ma'anan na qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, saboda haka yana nuna mana cewa ashe ko da yaushe a kowane yanayi har bayan sallah ta za a ci gaba da zikirin Allah subhanahu wata'ala a tsaye, za a ci gaba da zikirin Allah subhanahu wata'ala a tsugune, za a ci gaba da zikirin Allah a kwance. A kowane yanayi ana son bawa ya zama la yazalu lisanuhu rataban bi zikrillahi subhanahu wata'ala. A wannan ayan har yanzu tana mana nuni zuwa ga ibadan tafakkuri, wata bawa ya zama yana tafakkuri cikin athar ɗin zatin Allah subhanahu wataala da sifofin Allah subhanahu wataala, shi ma nau'i ne daga cikin nau'in ibada. Ba za mu kutsa cikin saɓanin mutane ko malamai a tsakanin wanne ne yafi, shin yawan sallah ne yafi a cikin dare ko a'a tafakkuri ne yafi, bawa ya zauna ya ta tafakkuri cikin Allah subhanahu wataala shine abin da yafi, ko ya tashi yayi qiyamul laili shine yafi. Wannan gaskiya a muna ganin cewa ba saɓani ne da ya kamata a ce an same shi ba, domin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na hadisin Abdullah ibn Abbas muttafaq alaihi ya isa ya zama abin da zai shiryar da mu, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wancan hadisin ba ya yi ɗaya ne ya bar ɗaya ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa duka biyu ne. Karanta ayoyin da yayi yana nuni zuwa ga tafakkuri, domin wancan hadisin na Aisha da manzon Allah na Sayyidina Bilal da ya zo ta da idan din Sayyidina Rasulullahi da sallah, kaga yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya karanta bai yi tafakkuri ba. So da haka nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta su, yana tafakkuri cikin ala'ullahi subhanahu wataala, cikin Allah subhanahu wataala da ayoyin Allah a lokacin da yake karanta su. Haka kuma bai tsaya a tafakkurin kadai ba, ya yi wannan sannan kuma ya tashi ya yi sallah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka dukan su wajibai ne, kuma wato ba a cewa abu kaza yafi kaza, kayi kaza ka bar kaza. Wannan yana daga cikin kurakuran da aka samu a cikin wato wasu masu taujihin mutane akan ayyuka da ya dace a yi da wanda bai dace a yi ba. Shi ɗan adam watan kaman ba a cewa abu kaza a cikinsa shi yafi. Misali, zuciya ita tafi komai a cikin jiki, amma da jiki zai zama akwai zuciya biyu, to za a buƙaci a fara maganar cewa za a yi operation a cire wannan zuciyan guda ɗaya, saboda an samar da wani gaba ya yi yawa, ya fi abin da jikin ɗan adam yake buƙata. To kowane abu jikin ɗan adam yana buƙatan shi, kowane abu bawa yana buƙatan cikin sairin shi zuwa ga Allah subhanahu wataala, yana buƙatan ilimin da zai bauta wa Allah da shi, yana buƙatan ya aikata wannan bautan Allah, yana buƙatan tafakkuri cikin Allah subhanahu wataala. Kowanne daga cikin waɗannan ibadun bawa yana buƙatan su, kuma bai dace a yi ifrati ko tafriti a cikin watan gudanar da wannan daga ɗaya daga cikin ibadun ba. Bai dace a ce mutum shikenan ya zauna baya komai tun farkon dare har asuba, baya komai sai qiyamul laili, ko a'a ya zauna baya komai sai kawai tafakkuri cikin ala'ullahi, baya sallah baya komai sai tafakkuri, ko a'a baya tafakkuri cikin ala'ullahi subhanahu wataala sai qiyamul laili kawai. Watan dole ana so ya zama an haɗa duka domin a sami kammalallen mu'mini. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ما خلقت هذا nan wajen akwai ishara mai girma. In muka lura cewa abubuwa da yawa Allah ya kawo. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Sai kuma suka ce rabbana ma khalaqta hadha, suka yi nuni da wannan guda ɗaya. Wannan nunin da guda ɗaya ma khalaqta, a dan abin da ake tasawuri shine bawa ya ce ma khalaqta hadhihi, saboda suna nan da yawa. To amma sai Allah subhanahu wataala ya ce ma khalaqta hadha, kuma ba wai za a ce isharan hadha yana koma zuwa ga khalqu ba ne, domin ma khalaqta hadha ba cewa aka yi ma hadha batilun ba, ma khalaqta hadha batilan, saboda haka abin da aka halittan ake ishara zuwa gare shi. To me yasa aka ce hadha ba hadhihi ba? Don mu gane wannan tanagum da wannan wahda ɗin da yake tsakanin halittun Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya, da wannan alaƙar da dangantakan da take tsakanin dukkan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Ko min ƙanƙantan tsiron da kake ganin shi kuwa kaman ba wani abu ba, ko min ƙanƙantan ƙwaro ko kiyashi, ko a'a abin da idanun ɗan adam ma ba su riskan shi sai an girmama shi sau dubbai ko sau ɗaruruwa ko sau miliyoyi. To duka waɗannan abubuwa ne da suke da alaƙa da wannan alkaunul fasih ɗin, da suke da alaƙa da halittan Allah. Kowanne yana da ada'in wajibinsa. Kuma ko da ka zaci cewan abu bai da amfani, yanzu wannan annoban da ake fama da shi yanzu, Allah subhanahu wataala ya gaggauta ɗaukewa bayan Allah, halittan Allah subhanahu wataala, ɗaya daga cikin ayoyin Allah ne, kuma yana da amfaninsa. Ko da ɗan adam ya san amfanin ko ɗan adam bai san amfanin ba, akwai amfanin shi a cikin kaunin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da shi, kuma zai wato ada'in wannan wajibin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da shi, kuma kila ma dalili ne na ɗaukewa ɗan adam ko ƙasa. Allah ne mafi sani, kila ma yanayi ne, kila yanda ya zo ya zama cuta, kila kuma akwai wasu cututtuka da in zai tafi zai tafi da su. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon riskan ayoyinsa da darussan da ke cikin dukkan abin da ya halitta. So ala kulli halin dai duka waɗannan abubuwa ne masu tanagum, masu alaƙa da juna, wanda suke tattare da juna. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ambace su da hadha. Dukkan abin da ke cikin as-samawati wal ard ɗin nan gaba ɗaya suna nan a matsayin hadha, watan kaman abu ɗaya ne, saboda alaƙan da ke tsakaninsu da junansu da kuma samuwar da Allah subhanahu wata'ala ya samar da su guda ɗaya, wanda gaba ɗaya da wannan samarwar na Allah subhanahu wata'ala suke a sarayani, suke samuwa, suke gudana a cikin kaunin Allah subhanahu wata'ala al-fasih. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita. Na'am. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita. Alama ala ramma ya nisa, kuma dama lokaci ya tafi, kila yana da matsalar network.
Haka za mu dakata haka insha Allah, za mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi. Na'am. Sai ka buɗe speaker. Na'am.
Na'am. A tambaya ta farko yana cewa wani malami ne ya ba da fatawar cewa sallar nafila ta dare ba a yin ta, ana yin karatunta a asirce ne, ba a yi, ana yin ta a bayyane ne, ba a yi a asirce. Na sallan alfijir ne kawai, rakatul alfijir ne ake yi a ɓoye. Shin wannan daidai ne?
To, ba shakka haka wasu malamai suke cewa sallolin dare a bayyane ne, sallolin rana, na filfilin dare a bayyane ne, na filfilin rana a ɓoye ne. Wannan shine asali, shine abin da aka sani. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi sai da tuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, yaya sallolin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Tace wani lokaci yana bayyanawa, wani lokaci yana asurtawa. Dan haka dai abu ne wanda za a kalli yanayi, kila za a iya cewa a kalli yanayi, idan cikin jama'a da yawa za a iya yin sa a bayyane. Idan kai kaɗai ne kuma ya zama kila in ka bayyana wani zai cutu, saboda baka son ka hana shi bacci ko baka son wani wai dai zai zama cuta ga wani. To dan ba a tilasta ka dole sai ka bayyana karatu har ka cutar da wani ba, saboda za ka iya asurtawa. Haka dai watan ya danganta da yanayin da ake ciki, kila shine fiqhun da za a fahimta a hadisin Nana Aisha. Na'am.
Na'am, wannan tambayan sa ya ce don Allah menene hukuncin wanda yayi sallah da tabon jini a tufafinsa?
Na'am. To taban jini, kamar yadda muka sani, jini dai najasa ne. Idan ya zama akwai shi a cikin tufafi dole ne a kawar da shi. To illa dai malamai sun yi watan uzuri saboda yanayin ɗan adam da yanayin watan yana wahala ya iya kuɓuta daga samuwan jini a cikin jikinsa ko a jikin tufafinsa, saboda kila yawan shiga wajen ko farauta ko masu tafiya jihadi da sauran dai makamantan wannan. To saboda haka sai suka ce idan jinin ɗan ƙarami ne, watan wanda yake ba za a yi, kamar yadda ka sani kowane abu a cikin shari'a in ya zama ƙarami ne ba za shari'a ba za ta yi itidadi da shi ba, ya zama akwai wahalan iya gusar da shi. To saboda haka irin wannan in ya zama wanda akwai wahalan gusarwa da shi ne, to babu laifi za a iya uzuri a kansa. Suna ba da misali ko yawancin malaman fiqh, musamman ma malaman malikiya, ina ganin da shafi'iyya ma da hanabila ma duka sun tafi akan abin da bai kai dirham ba. Kama a ce abin da bai kai sisi ba kenan misali, to wannan zai zama a yu'fa anhu, watan za a yi uzuri a kansa, wata abin da bai kai girman dirhami ɗaya ba a taban jini ɗin. Wallahu alam.
Na'am, akramakumullah, wannan ya ce mutum ne ya sami rauni a kafarsa, sai likita ya ce masa idan zai yi alwala kada ya zuba wa kafar ruwa. To a nan zai yi alwalan ne ba tare da ya wanke kafan ba, koko zai yi taimama ne?
Lallai zai yi alola ne ba tare da ya wanke kafa ba. Wannan shine fatawan mazhaban malikiya. Ko da yake wasu mazahib sun saba da malikiya a nan wajen, amma zai alola ne ba tare da ya wanke kafa ba. Ina akwai jubaira, kamar akwai a jabira, akwai ɗauri a wajen, an sanya kamar bandage. To shi kenan zai ɗan shafa ruwa ya ɗan shafi wajen. Idan babu bandage a bayyane yake, kuma in ya sa ruwa zai cutu, kamar yadda na san ka san hadisin mutumin da sahabbai yayi yana da ciwo a kai, ya tashi da janaba, wasu daga cikin sahabbai a wajen jihadi suka yi mashi fatawa da cewa sai ya yi wanka, hadisin Bukhari da Muslim, ya yi wanka ya rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qataluhu qatalahumullah. Wato dai abin da ake nuni a nan wajen shine idan yana da ciwo kuma zai cutu, to sai ya wanke gwargwadon inda babu ciwon, sai ya kyala wajen da yake da ciwon. Wannan shine abin da malaman malikiya suka tafi akai. Wasu malamai saɓanin malikiya sun tafi akan cewa bayan yayi wannan zai yi wannan alolan ya bar wajen da ke ciwon, amma kuma sai yayi taimama bayan haka. Amma malaman malikiya ba su tafi akan cewa za a yi taimama ba sai idan ciwon ya zama ya ƙunshi dukkan mafi yawan gaɓoɓin sallah, a gaɓoɓin alola. Na'am.
Na'am. Wannan kuma yake tambaya ya ce akramakumullah, menene hukuncin ƙetare sallan ƙaramin yaro?
Ta yi sallah duka sallah ne, ana hana ƙetare sallah saboda hurumin sallah ne, ba saboda wa yake sallan ba, saboda hurumin ita kanta sallan ne. Saboda haka da ƙaramin yaro da babba a cikin ƙetare sallah duka hukuncin su ɗaya ne. A bai kamata a ƙetare sallan ƙaramin yaro ba idan yana sallah, shi ma sai a girmama sallan saboda sallar ce ake girmamawa ba shi mai sallan ba.
Na'am. Wannan kuma ya ce akramakumullah, ina cikin rigima da shaiɗan akan ingancin tauhidi na.
Na'am.
Na rasa yadda zan kare kaina daga shiga cikin tunane-tunane. Ko da yaushe ina cikin kokonto a cikin zatin Allah da janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To ya yawaita istighfari, ya yawaita karatun Alƙur'ani mai girma da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine sarihul iman. Idan mutum ya zama yana jin wani abu a zuciyarsa wanda baya da kyau, amma yana jin tsoron Allah subhanahu wataala, baya iya furtawa, yana neman tsarin Allah subhanahu wataala daga wannan abin, wannan alama ce daga cikin alamomin imani. Kuma in Allah da Allah subhanahu wataala zai wutar da shi wannan zuwa ga makamin yaqini idan ya yawaita ambatan Allah subhanahu wataala.
Na'am. Na'am, akramakumullah, wannan ya ce idan ya raka fijri a gida sai ya je masallaci, shin zai yi tahiyatul masjid ko ba zai yi ba?
Na'am. To a cikin mazhabin Malikiya akwai saɓani. Imamu Malik a wajensa ba za a yi ba. Saboda ka san asubha arba'an ɗin nan. Bayan rak'atayil fajri babu, afwan, saboda ba tsakanin hadisin tsakanin rak'atayil fajri da sallar asuba babu wata sallah. Amma abin da ka sani wancan hadisin asubu arba'an hukuncin magana ce daban. Amma wasu daga cikin malaman Malikiya sun tafi akan cewa za a iya yi ko da ya yi sallah a gida, saboda tahiyatul masjid yana da hukunci daban, rakatai fajr yana da hukunci daban. Tunda yayi rakatai fajr ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna sai yayi sallah raka'a biyu, to shi ma in ya shiga masallaci bai halatta ya zauna ba, in zai jira liman har sai yayi wannan tahiyatul masjid din wanda yake hukuncin sa daban ne, wallahu alam. Amma dai a wajen Imam Malik ba za a yi ba. Da haka idan mutum ya yi tahiyyar rakatai fajr a masallaci a gida, to in ya zo masallaci ko dai ya tsaya a waje kar ya shigo har sai lokacin za a tada iqama, ko kuma in ya shigo ya tsaya kar ya zauna har sai za a tada iqama. Wannan shine abin da ya fi shahara daga Imam Malik. Amma dai akwai wasu malamai daga cikin malaman mazhaban sa wanda suka tafi akan sabanin haka.
Na'am. Sai wannan yana tambaya.
A gani na zai iya yi, a gani na zai iya yi idan ya zo masallaci zai iya yi tahiyatul masjid ɗinsa, sai kuma ya sai ya kuma yi, sai ya yi kuma jira sallan asuba. Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alfijir ya keto babu wata sallah sai rakatayil fajr. To amma kaga ai ko wutri ma idan mutum bai samu yayi cikin dare ba zai iya qada'in sa ko da bayan fitowar alfijir. Na'am.
Na'am. Wannan tambayan sa ya ce, akramakumullah, mutum ne yana aiki part time a gidan mai da ke ƙasashen Turai, kuma a gidan man nan akwai shago, wannan shagon kuma suna sai da lottery ticket. Shin mene hukuncin albashin da yake amsa?
Albashinsa ba komai. Shi yana aikin su ne na sai da mai, yana da albashinsa ya halatta gare shi a cikin aikin sai da mai. Tunda ba shi ne yake sai da lottery tickets din ba. Inda shi ne aka tilasta mai sai da lottery ticket, to in ba a babin laluran da zai halatta cin mushe ba, to bai halatta gare shi yayi ba. Amma tunda shi yana sana'an sai da mai ne, su kuma daga cikin sana'o'insu akwai wancan, to babu laifi ya sai da man sa a halattaccen abu. In sun bashi albashi, sun bashi albashi akan sai da mai ne. Albashinsa halal ne gare shi.
Na'am. Na'am. Sai wannan kuma tambayansa shine mutum biyu ne suka haɗa kuɗi suna kasuwanci, sai kuɗin ya kai lokacin zakka, ya kai nisabin zakka, amma idan kowanne ya cire kuɗinsa ba zai kai nisabi ba. Shin ya halasta su fidda zakkan in sun haɗa ɗin?
A'a, ba zakka a kansu. Ba zakka sai lokacin da kuɗin kowa ya kai nisabi sannan za a yi zakka.
Na'am.
Inda dabbobi ne na kiwo, to su ne wannan ake cewa ba a haɗa waɗanda suke rarrabe kuma ba a raba wanda suke haɗe saboda tsoron zakka. Amma kuɗi a urudu tijara da kuɗi hukuncinsu daban ne, wallahu alam.
Na'am. Na'am, sai tambaya ta ƙarshe, wannan shin ya ce shin musulmi namiji zai iya auren mace wacce ba musulma ba kamar Christians, kuma ta je cocin ta ta ibada, shi ma ya je masallaci ya ibadansa?
Sosai, tunda Allah subhanahu wataala ya halatta mana auren waɗanda ba musulmai ba, ai ba za a hana ta yin ibadanta ba, ba za a hana ta zuwa ta cocinta ba. Illa dai mafi kyau a musulmi ya auri musulma, amma shari'ar musulunci ya yadda. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal musanatu min al-mu'minati wal musanatu min alladhina utul kitab. Saboda haka babu laifi mutum ya auri wacce ba musulma ba cikin Ahlul kitabi, afwan, kuma idan har ya auri cikin Ahlul kitabi din ba zai hana ta addinin ta ba, ba zai hana ta ibadan ta ba, ya ci gaba da addu'a kuma Allah subhanahu wataala ya shiryar da ita zuwa ga mafi daidaiton hanya. Sallu ala nabiyil karim.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.